Wai kai wani irin maye ne kai? Wani irin nacaccen jarababban mutum ne kai? Kai, bari in gaya maka, ka fita hanyata. Ina gaya maka ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Kai, dube ka fa. Kai ka san ni ba kalar ka bace. Don haka abin da nake so in gaya maka, ka tattara soyayyarka ka kai inda za a ansa. Don ni ba na son ka. Ka gane ko? To dan Allah dan Annabi kar ka ƙara zuwa. Idan kuma ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ko, wallahi za ka gamu da wulaƙanci. Baƙa kuwa.
Surayya, da za a yi kwana 1000 kullum na zo gidanku kina faɗa min waɗannan maganganu, ni daɗi nake ji a raina kuma suna tausasa min zuciyata. Don haka ba zan daina son ki ba. Yanzu ni da zan wayi gari ban ji muryarki ba, ban san irin halin da zan shiga ba.
Za ku ka ji sautin muryan ɓata. Abba, ba na son shi.
Barka da yamma.
Ke da waye? Abba ne ya mare ni.
Yaro, kai haƙuri ka ji?
Ba komai.
Kai haƙuri.
Ba komai ba.
Ka je zan neme ka, ka ji? Kai haƙuri ka ji. Ka gaishe da babanka ka ji?
Me kika yi masa mana? To ke kin ki magana sai kuka kike, me kika yi wa abban naki? Alaikum salam.
Ke, ina so ki natsu, ki bani aron hankalinki domin amsa min tambayoyina guda uku da nake so na yi miki. Kin kwa san darajar ɗan adam? Kin san darajar namiji a wurin mace? Kin kwa san menene soyayya? Na san duk baki da amsa. Surayya, ba a wulaƙanta mutum, ba a yankwana mutum, kuma ba a cin zarafin mutum. Saboda da duk abin da kike taƙama, shi ma wannan yana taƙama da shi. Kar ki manta, da gudan jini ce ke, shi ma kuma haka. Har kika koma tsoka, kika zama ƙashi, kika zama mutum, shi ma haka. To wata ɗagawa kuma za ki yi masa ko kuma ce za ki nuna masa? In har ka fi mutum, to ba kai ne za ka san ka fi shi ba. Duk abin da kika tabbatar cewar ɗan adam za a yi masa ransa ya ciwo, musamman ke idan aka yi miki, hankalinki ba zai so ba ko kuma ranki bai dace a ce za ki yi wa wani ba. Ko ba kya ganin yalwar 'yan mata da suke babu mashinshini, ma'ana babu wani samari da suke zuwa duban su aure su. Ke yanzu ba abin tutiya ba ne a rayuwarki a ce har wani yana zuwa gidanku ya mayance miki yana son ki. Kin taɓa tambayar mahaifiyarki yadda muka haɗu da ita har soyayya ta shiga tsakanina da ita, har Allah ya ba mu rabonki? Kin taɓa samun ta kin zauna da ita yadda muka taso tare da ke har izuwa yanzu? To bari in gaya miki, ba a wulaƙanta mutum. Kuma ni ban san zuri'ata A cikin irin wannan hali ba. Ban yi ba, ba kuma na so a yi. A kowane lokaci ina so ki zamo mai yin godiya ga Allah da ya baki wannan farin jinin da har mutane suke biyo ki su ce suna son ki. Yau zan baki tarihin rayuwata tun daga lokacin da muka haɗu da mahaifiyarki domin ki hankalta, ki nazarta kuma ki fahimci tsauni da tsani na tsarin rayuwa. Na haɗu da mahaifiyarki shekara 24 da suka gabata.
To yanzu sai yaushe? Ku dai zan ce sai yaushe saboda ba kirki ne da ku ba. Kullum ni sai dai in ta zuwa ziyara ba ka ban maki.
Ya haƙuri, ba haka ba ne. Exam ne. Karatu ne mun yawa fa kiga ta
Kin san me?
Me ki ga?
Wannan abu ne yake ɗaure min kai.
Kamar me?
Anti ta kasa barin mu sakat a gidan nan. Ta ki fito da mijin aure, ta ki nuna wanda take so. Kawai. Ita dai kawai dai ita ta mamaye gidan nan dai ba me take tunani akan ta ni ban sani ba.
Ke bai kamata a same ki kina yar ƙarama da ke haka kina wannan magana ba. Ni da ke binta ni ne kamata in fito fili in nuna na bakin ciki saboda me? Ta hana ni, bata ban daman da zan fito ni ma nuna wanda nake son aura ba. Bayan da za a yi yau kuma fito da miji a yarda da shi a gidan sai an kauce da ita. Saboda mutane ma su dinga ce kanwa ta riga ya aure, kin ga za a ce ta yi kwanti. Dole sai dai mu haƙura fa. Ni ko ba ta da saurayi ne.
Tsaya ku je in gaya muku, ni wallahi tallahi idan ba ku yi ba ni ba wani babba ni wallahi.
Ko kuke ta taku. Kin ga mu mata yanzu ba mamaki ita ta riga ta fito da nata. Ɓoye shi ta yi, kun san mu mata da munafunci ba ma iya bayyana abu lokaci guda. Sai kawai abu ya faɗo daga sama sai ku ji ya duba.
Haka ne, la ila. Dama munafuka ce, kin tuna? Ko waya take da namiji a waya, idan ta ga mun zo sai kiga ta sauke murya, nan da nan ki ji ta ce je ki ɗauko min kaza, a'a je ki ki juya kaza a wuta.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Wallahi haka take.
Wallahi munafuka ce, ba za mu san ta keɓe saurayi ba.
Ba wanda ya fi wannan yarinyar munafunci. Kuma wallahi da ganin kalar wata ta yi kalar ruwan munafukai.
Ke ni dai yanzu kawai zan tashi zan farka daga bacci. Amma idan na samu mai tayi in ɓoye a gefe koya in kan lokaci ya wuce a tana kaucewa ni wan kauce.
To ai ni kawai To yanzu dai kin ga ni mace ce ko? Ke ma mace ce kuma ke ma haka. Mu mata za mu iya ɓoye abu a cikin zuciyarmu shekara da shekaru sai lokaci guda ya zo sai mu bayyana shi. To ni yanzu zan koma.
Za mu shirya ta sai yaushe.
Sai na gan ku marasa kirki, sai na gan ku duk abin da kuke so ku yi mun waya.
Kin san ya indomi da yake.
Sai an jima.
Kawai ga ki dai mu mataki a kan
Sannu ko? Yawwa. Da Allah Ahmed nake tambaya.
A wallahi yaya Ahmad ya fita, sai an jima zai dawo. A makaranta ya tafi.
To yauwa, na gode. Amma nake ji wrong number na buga don shi bai Ahmed ɗin da nake magana ya daɗe da gama makarantarsa, yanzu ma ya fi shekara 5 yana aiki. To ba na jin sai dai yauwa wrong number na buga. Ki haƙuri ko na gode.
Ya sunan ka to?
Baiwar Allah, tun da na ce da ke ai tun da na ce miki wrong number ne, shi Ahmed ɗin da nake magana ba shi ba ne, wrong number ne, da Allah ki haƙuri. Amma ba sai kin san sunana ba kuma.
A'a, dan Allah kaka kashe waya. Tsaya tsaya, dan Allah kaka kashe. Ka san wallahi daga jin muryan nan taka yanzu na jin muryan mijin da zan aura.
Subhanallah. Ke? Wace irin mace ce ke? Baki san ni ba, baki san wa ke magana ba, baki san addini na ba, baki san ni kaina ya nake ba a cikin jama'a. Ki ce Maryam wanda zai aure ki ne?
Oh, ka ɗauki abin wasa ne?
A'a, da Allah, ni dai wrong number ne na buga da Allah kawai, ba wani tashin tashi na kawai da Allah.
To shi kenan, yanzu in kana da biro, ka ɗauki takarda, ka rubuta wannan ranar da muka yi maganar nan da kai domin ta zama tarihi.
A'udhu billahi. Hato shikenan, zan sa biro takardar zan rubuta. Amma idan har mafarki ke ma ki daina.
To shi kenan.
Ke da Allah ya isa, ba wannan wace irin mace ce? Daga jan murya? Kai? Dama ana cewa akwai mata kwartaye? To na ga ɗaya yau.
Bane duk ma'abota hankali, babu wata mace a duniya kowace iri ce, a dai mata na yanzu, wadda za ta yi wa mijinta kuskure ko laifi, a kirawo ta ta zo ta yi jawabin kare kanta, sai jawabin ya zama ƙarin shigar da kanta cikin wani laifin bayan wanda ta yi da. Kuma wannan ba wani abu ne sabo ba. Duk masu hankali na duniya sun yi ittifaki, ma'ana sun haɗu akan lalle mace da ƙarama da babba ko kuma ‘ya da uwa hankalinsu iri ɗaya ne. Idan ba haka ba, saboda Allah an nemo muku abinci, an nemo muku sutura da sauran buƙatun yau da gobe. Yaran nan na biya kuɗin makarantarsu, amma kuma ni ne sai na zo kullum na tsaya na yi soja-soja ina cewa su tashi su tafi makaranta. In ba dan hankalinku iri ɗaya ba ne? Kaga, idan ba za su fito ba, ruwansu ne. Ka je ka tafi kawai sa je sa hau mota.
Kun sauri fa mun yi latti.
Tun da su kuwa ke jira, ku zo mu tafi da Allah.
Hajiya.
To sai kun dawo. To Allah ba da sa'a.
Ku zo nan tukuna. Wannan yaron ku ne?
Abba ka haƙuri.
To me yasa kuka je kuka zauna?
Shirya ne.
Me ya shirya wata? Kawai a ɗauko zanin kurin shi kenan a ɗaura ɗan kwali a tafi, shine kamar wani wanda za a je umra ko haji? Me to?
Muna neman
Suna gayyar shafa hoda.
Wannan shafe-shafen banzan me ne amfaninsa?
A Hajiya, bayro na nake nema.
Ku je, ku je.
Allah ba da sa'a. Allah ba da sa'a.
Sai kun dawo.
Yanzu dai ka ce hankalin mu ɗaya da waɗannan yara.
To me bambanci? Ya kamata a ce yaran nan ba sai na zo ina magana ba. Lokacin karya wasu kun sani, ku shirya musu abincinsu su gama, ku tilasta su tafi makaranta.
A dai yanzu idan ka ya gani, ai tuni suka karya. Na gaya maka suna gayye shafa hoda, amma a ce hankalin mu ɗaya da su. Dan ba tare muke ba ma da su. Eh?
Rabi'u kenan. Kawai kake ban dariya.
In daina baki dariya. Hakan da kike faɗa wani lokaci kin gane jinki nake yi. Amma nakan yi tunanin cewa wata rana idan ba tsananin rabo ba za fa su iya hurga ni cikin rijiya a yi wa tandan naman zuciyata. Kuma kin gan haka ya faru? Shi kenan an kashe ni fa kenan, babu ma yanda za a yi in ganki.
Kuma ka san haka ba zai yi ba. Ka san duk abin da nake so shine iyayena suke so.
Na yarda da ke, amma kin san wani lokaci akan samu saɓani ko ba daga tsakaninmu ba. Zai iya ɓullowa ta ɓangaren iyaye ko wani abu.
To shi kenan. Yanzu tsakanina da kai ka cire tsoro ka sa a gefe. Tunda Allah ya riga ya haɗa mu, in Allah yadda ba wanda zai shiga tsakanina da kai, ba wanda zai raba mu, sai dai kuma Allah da ya haɗa mu shi zai raba.
Kuma kin san wani abu? Ina tsoron wani abu na mata wanda suke ɓoyewa, wato munafurci da yaudara.
Ni kenan. Ka san me Rabi'u? Ni ba na munafurcin soyayya. Duk abin da nake so zan fito fili in faɗa, ba kumbiya kumbiya. Shine munafurci kenan. In so ka kawai tsakanina da Allah, ba wai don wani abin da zan samu tattare da kai ba. Kuma abin da nake so ka sani shine ka kwantar da hankalinka, ka sa ma zuciyanka ruwan sanyi, saboda a gaskiya ba na yaudara, ba na son mutum don arzikinsa, sai dai in so ka don halinka, don kuma irin tarbiyyar da na fuskanta kana da shi da kuma addini. Shi isa nake son ka tsakanina da Allah. Ba wai in ta tunanin dan zan samu wani abu tattare da kai ba.
Hakan da kika faɗa sai ya sa ni na daɗa ƙara son ki, na kuma tabbatar da cewa lallai kin samu tarbiyya da addini. Domin kuwa dukkan mace in dai mayaudariya ce, to ba ta samun abin da take nema. In ma har ta samu, wallahi lalacewa yake, ba za ta taɓa amfanarsa.
A'a, wato gaskiya Mabaruka, gaskiya na yi aune da hankalina a kanki, kuma na saka idona a kanki. Na fuskanci ma gaba ɗaya ni abun da yake damuna ke ba shi ke damunki ba, hankalinki yana can kan wani abu daban.
Kai ki ganin haka. Kana sane da cewa akwai wani abu a cikin zuciyata. Kana sane da cewa ba zan gaya maka ba in baka sani ba, ka sani a yau. Da zuciyata da kuma zuciyarka, Hassan ne da Usaina. Cibiyar su ɗaya suka zo duniya. In baka sani ba, ka sani a yau.
To, eh, ke dama haka kike sarkin hikaya.
Ai haka ma za ka ce? To, na ma fasa.
Shikenan, to ci gaba, ina jinki.
Ai kuma sai wani tukon gare ya zubar da tsamiyar kura.
Ki Allah ki ci gaba.
Ba makawa. Soyayya ni da ke ba makawa. Soyayya da ni da ke ba makawa, ba makawa. Ba makawa. Ba makawa. Ba makawa. Na barki ni fa zan yi mauce. Ni a rashin ki za ya sa na kasance. Dole rashin ki ni fa zan yi mauce. Soyayya da ke ba zan fasa ba, ba makawa.
Aure ni da kai kamar an yi shi, in Allah ya so fa sai an yi shi.
Ba makawa. Ba makawa.
Dan haka sahibi kaɗan ya murmushi.
Ba makawa.
Makawa.
Soyayya ta da kai ba makawa.
Ba makawa.
Soyayya da ni da kai ba makawa, ba makawa.
Asiya asiyar sai babban jari.
Ba makawa.
A kafa a zare sai ƙaramin jari.
Ba makawa.
Ni fa da ke a yanzu mun hau tsari.
Ba makawa.
In Allah ya so ba za a raba ba, ba makawa.
Soyayyar ka ta saka ni tunani.
Ba makawa.
Ita ce za ta sa na hau wani tsani.
Ba makawa.
In ka so ni za na samu sukuni.
Ba makawa.
Soyayyar ka ne ba zan ajiye ba, ba makawa.
So in an daɗe ana sa'insa.
Ba makawa.
Dole mu kauce mu kwashi rahusa.
Ba makawa.
Soyayyar kina gani na kyasa.
Ba makawa.
In Allah ya so ba za a raba ba, ba makawa.
Soyayya ta da kai ba makawa.
Ba makawa.
Soyayya da ni da kai ba makawa, ba makawa.
Soyayya ni da ke ba makawa.
Ba makawa.
Soyayya da ni da ke ba makawa, ba makawa.
Malam Kafi Entertainment presents The Final Crisis, Rawaya Cinemas.
Hello?
Ina wuni ki?
Lafiya ƙalau, ya gajiya?
Yauwa, da Allah 'yan mata, ko ke ce wadda muka yi waya da ita kwanakin baya?
Banda kai, ya za a yi kai waya da ni baka san sunana ban san sunanka ba, ba da ni ba ne. Wace ce kai waya da ita?
Eh, a kwanakin da na yi waya ta ɗauka ina neman Ahmed ne. Sai take ce da ni Ahmed baya nan amma ita ƙanwarsa ce.
To ai ni ma Ahmad yayana ne.
Allah sarki.
Kaga ya kamata in dai za ka yi magana da mace sai ka san wace ce, sai ka tambaye sunanta, sunanta waye.
Wallahi ban san kowacce ba ce daga ciki. Ni dai abin da na sani shine akwai ita tana da sanyi sanyin murya, muryarta da daɗi kuma.
To a gaskiya a cikin 'yan matan gidan nan dai banda ni, Maburka da Hamra'u ne a cikin gidan nan. Wacce ce a ciki?
To ki ɗan zaɓa mana a ciki dai wadda dai muryarta tafi daɗin.
Kaga kai kuskure gaskiya. Sai dai next time in ka sake bugowa kuma wace ce ka hira da ita sai ka tambayi sunanta in case.
Sai an jima.
Sai kuma ki kashe waya?
To shi kenan, yanzu in kana da biro, ka ɗauki takarda, ka rubuta wannan ranar da muka yi maganar nan da kai domin ta zama tarihi. Yanzu na ji muryar mijin da zan aura.
Subhanallah. Ke? Wace irin mace ce ke? Baki san ni ba, baki san wa ke magana ba, baki san addini na ba, baki san ni kaina ya nake ba a cikin jama'a. Ki ce muryar wanda zai aure ki ne?
Kai!
Hakin ban tsoro.
Ya ba zan baki tsoro. To me ke kallo a saman can? Na duba, na duba, ni dai ban ga komai ba.
Ai kin san gobe ina da exam, so ina ɗan cramming ne tukuna, shi yasa na zo.
Haba sista. Gaskiya ƙarya ne ki ce min wai cramming ɗin exam kike a saman can.
To me nake yi?
Kawai kin yi sabon saurayi.
Ki fa ba ki rabuwa da shiririta.
A'a.
Wallahi ba ki rabuwa.
To ai kin kai ne ko? A'a. In ki ce mun eh ba wani abu ba ne.
Yanzu dai ke dai kin zo kin interrupting ɗina wallahi.
Ki yi haƙuri, yanzu dama abin da ya kawo ni shine ki zo mu je mu ci abinci.
To je ki, ina zuwa, bari in ɗan ƙarasa kaɗan.
Wallahi yunwa nake ji da gaske. Ki zo mu je mu ci abinci.
Na sani, ya haƙuri, je ki. Yanzu zan zo. Shinkafa da wake na shiga ciki. Ba kuma zan je ki dai, ina tahowa yanzu.
Wace irin mace ce ke? Wace irin mace ce ke? Wace irin mace ce ke?
Na gajiya. Lafiya ƙalau. Madalla. Yawwa, ah, tashi ne. Ban abin.
Ai
Wurin mun muka zo.
Ya?
Wurin mun muka zo.
To amma ai an ce eh zai so. To amma magana ita ce banda shirme shi a turo yara, shi ba zai kamo hanya zo da kansa ba. Ai ya kamata ya zo ni in gan shi, ya ganni saboda gaba, ko ba haka ba?
ni ne ai.
Muka zo ai.
Gani saurayin ne. Gobe kai? Wato sai ka miƙe tsaye sosai. Sannu. Sannu. Yana jin Hausa ne ashe?
Bahaushe ne, ni Bahaushe ne.
Na ina? Ka san Hausawa na da yawa.
Bahaushe ne ai haifaffen Kano.
A ƙarya kake yi.
Wallahi baba.
Ka ga ki don Allah ka kama da sha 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 ba inda ban taka yawo ba. Zaria na da Hausawa irin nasu. Kuma gane ba ne?
Eh.
Eh, har can kan duwatsun da masu ma suna da Hausawa irin nasu. Duk mun san iri iri. Mun kuma san inda muke kama su. Kai kuwa ban yarda cewa kai Bahaushe ba ne.
Wallahi baba ni Bahaushe.
Bahaushe ne ba.
Ka fito man sai ka ce muruci? Ba sutura ba wani abu. A haka. Yanzu kai yanzu wannan bai baku sha'a ba irin shigar da yi. Kai fa.
Ni Bahaushe ne ba.
Wannan fa.
Bafulatani ne ba.
Ga ka da ruwan Fulani, amma ka ɓata kanka. Ta Allah sauke, Allah sauke. Wannan ne za ku kalla ku kalle tsabar na ku ce da ni Bahaushe ne.
Na ba Bahaushe ne. Bahaushe ne wallahi.
A to sai ka samu katon allo ka rubuta kai Bahaushe ne din a tabbatar kana tafi a haka. Kamar muruci. Yanzu din Allah kana ba kai yanzu ba abun kunya ba ne dube da sannan har ma ka zo ka ce ka zo neman yarinya aure. Oh, ni bai kai mu, bai kai mu. Ai ba laifin ka ba ne, laifin ta ne. Da ce ya jigo ka. Abin da nake so da ku, abin da nake so da ku yanzu. Don Allah don Annabi a kama hanya a koma.
Ai haƙuri ba.
Kaga tun na face raina fa bai ɓaci ba, amma kuna nema raina ya ɓaci. Ku je ku samu can wata tun da kake kai ka taɓa ganin ƴata da ƙananan kaya?
Ban taɓa gani ba.
To ba Allah